Shekara 50 bayan mamayar birnin Phnom Penh a ranar 17 ga watan Afrilun 1975, lokacin da Pol Pot ya karɓe mulki a Cambodia, mun ziyarci gidan tarihi na Tuol Sleng, wanda asalinsa makaranta ce da Faransa ta gina, amma gwamnatin kwaminisanci ta Khmer ta mayar da ita kurkukun azabtarwa. Kurkukun na S21 ya kasance mafi muni a Cambodia har zuwa shekara ta 1979.
A lokacin da ake ba mu tarihi a makaranta, ban fahimci lamarin ba sosai, amma da na zo nan, wannan wuri ya ɗaga min hankali, lamarin ya wuce tunani.
Yanzu da ake gab da cika shekara 50 da mamayar birnin na Phnom Penh da 'yan kwaminisanci suka yi, gidan yarin na S21 ya sake ɗaukar hankulan jama'a tare da tunatar da su mummunan abin da ya auku a baya.
Na kaɗu matuƙa, an yi musu mummunar azaba. Na kasa fahimtar yadda mutanen Khmer suka azabtar da 'yan uwansu 'yan Khmer haka.
Kurkukun da ya kasance makarantar firamare da sakandare a kudancin birnin Phnom Penh a can baya, an mayar da azuzuwanta cibiyoyin tuhuma, yayin da har yanzu ake iya ganin guraben da ke zama shaida na irin azabtarwar da aka yi a wurin.
Dole ne mu nazarci wannan tarihi na Cambodia. Muna buƙatar sanin tarihin mutanenmu. Bai kamata al'amarin ya sake aukuwa ba. Domin hana sake aukuwarsa, dole ne kowa ya yi tunani kan sakamakon aikinsa kafin aiwatar da shi.
Tsakanin shekara ta 1975 zuwa 1979, kimanin mutane 20,000 da suka hada da maza da mata da ƙananan yara aka ayyana su a matsayin fursunonin siyasa kuma maƙiyan gwamnati, inda aka garkame su a gidan yarin na S21. Mutum 12 ne kacal daga cikinsu aka samu a raye.